Shin ko yaya jam'iyyun hamayya a Najeriya suka ji da matakin APC mai mulki na tanadar jami'ai miliyan 4.400 don tabbatar da tazarcen Tinubu a zaɓen 2027? Shugaban ƙungiyar Renewed Hope Ambassadors kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin APC, Hope Uzodinma, shi ne ya bayyana wannan mataki na jam'iyyar a birnin Abuja. Mustapha Salisu Fernandes na jam'iyyar ADC ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa kowane irin tanadi jam'iyyar APC za ta yi, suna da yaƙinin cewa za ta sha kaye a zaɓen na shekara mai zuwa, domin a cewarsa ta bayyana ƙarara al'umma sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba.
Babu wani abu sabo, babu kuma wani dare da jemage bai gani ba. Shi fa bindin kura da kake gani ya riga ya saba da guga. So su 'yan Najeriya yanzu har sun fitar da rai da tsammani daga cewa wai wani za a samu wani canji. Kaga yanzu inda shugabannin nan suna da jin kai da takawa da tsoron Allah, wallahi mutum miliyan 4n nan idan aka fitar da su daga cikin ƙangin talauci, ai abin zai tasirantu ga rayuwar mutum miliyan 250 da muke da shi. Amma kaga saboda ba al'umma ba ne a gaban su shugabannin, saboda haka duk lokacin da aka zo maganar zaɓe sun iya creating wai ejan wanda za su tsare musu mutuncin ƙuri'arsu, amma ba su iya creating hanyar da za a fitar da ɗan mai karas da ɗan mai yalo a rogo ba. So babu wani abu da zai sa yanzu mu mu dinga tashin hankalinmu akan dai wa'annan shugabannin da muke da su.
Hope Uzodinma ya ce baya ga wannan mataki, iya ayyukan ci gaba da gwamnatin Tinubu ta yi kaɗai sun isa zama silar da 'yan Najeriya za su ba shi dama don sake ɗare kujerar shugabancin ƙasar a zaɓen 2027. Lamarin da Muktar Ahmad ɗan jam'iyyar APC ke cewa ai dama Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.
Yo ɗan jarida, ai jira ka ji, ko Hausawa fa sun ce alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Ina tabbatar maka 2027 'yan adawa wallahi sai sun jira. Mutanen nan da ko cikakken haɗin kai ba su da shi, ta yaya za su zame mana abin damuwa? Ai ni a wajena ko jam'iyyar adawa ma babu. A turance da Bature yake cewa opposition. A watsa suke. Kuma ina tabbatar maka cewa irin wannan ayyuka na alkhairi da shugaban ƙasa Alhaji Ahmad Bola Tinubu yake kwararo wa 'yan Najeriya, tabbas zai sha ruwan ƙuri'u. Kai dai Allah kai mu lokaci ka sha kallo.
A hannu guda, gwamnan na jihar Imo ya jaddada cewa duk wasu matakai masu tsauri da gwamnatin Tinubu ke ɗauka, babu wata manufa a ƙarƙashinsu face kawo gyara ga tsarin tattalin arzikin ƙasar, wanda a cewarsa 'yan Najeriya za su jima suna mora. Sai dai masanin kimiyyar siyasa Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa ya ce duk da cewa wannan adadi na jami'ai na iya ƙara wa jam'iyyar APC ƙwarin gwiwa, hakan ba yana nufin za ta samu nasara ko akasin haka ba ne, kasancewar akwai gaɓoɓin da waɗannan matakai nata ka iya fuskantar cikas.
Duk wanda zaka sa zai ma kamfen sai ya san me yake yi, ya san manufar jam'iyyar ka, ya san me ake ciki. So in ka ce zaka nemo mutum fiye da miliyan 4 ya zo ya ma kamfen a ƙasar, ai ba ƙaramin aiki ba. Farko dai matsalar da za a samu shine cewa nemo mutanen. Na biyu kuma shine ana iya kitso da kwarkwata. Abin da yasa na ce haka shine cewa cikin miliyan 4n nan za a iya samun wanda zuciyarsa ba daidai take da wannan kamfen ɗin da ake yi ba. So daga ƙarshe za ka ga cewa kusan illa ma za su iya jawo mu jam'iyyar wanda za su iya jijji mata, kuma duk wani information ɗinta za a riƙa ba 'yan adawa. So da ƙarshe sai ga kayi kitso da kwarkwata kenan. Sannan kuma bacin haka ana iya samun matsala, mutanen ka fi sa su je su yi ma kamfen su ƙi fita su je su yi kuɗin da lokacin da za a biya su kuɗi kuma su ne gaba gaba su riƙa tada rigima, su ba ba su kuɗin su ba. To kaga abu ne wanda yake da tsaka mai wuya, ko dai su sa samu nasara ko kuma aka san abin.
Duka waɗannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyun adawa ke ci gaba da ƙoƙarin haɗa ƙarfi domin ƙalubalantar APC a zaɓen 2027, yayin da fagen siyasa ke ƙara ɗaukar ɗumi a sassan Najeriya. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.